أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da suke kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu a lokutan da muka ba da, da ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Ɗaya lamba za a iya kiranta tun daga ƙarfe 9 wato na safe har ƙarfe 9 na dare. Allah shi datar da mu. To, a kullum dai al'amari ya faru ga mutum, to dole ne ya zamanto in kai ma mutum ne ya taba ka. Abin da ya sa ne amfani da mutum, ba na kira ga ƙabilanci, ba na magana ga addini, ba na magana ga arewanci ko kudanci. Ababe suna ta faruwa kuma hukumomi suna kallo. Duk da dai shi irin wannan al'amari ba shi ba ne na ɗaya, ba shi ba ne na biyu, ba shi ba ne na uku, ba shi ba ne na huɗu. Ababe ne wanda suke faruwa, za mu iya cewa kusan tun da muka tashi. To amma abin da muke ƙara nusartar da mahukunta shine shi zalunci bai ɗorewa. Duk inda zalunci ya shawage shi, to akwai lokacin da za a daƙile shi. To sai wannan lokacin yayi ne za a riƙa ɗauko irin waɗannan bayanan da wanda malamai suka yi, da wanda ya san ya kamata suka yi, da 'yan jarida, da duk wani wanda zai faɗa a ji ya yi magana. A lokacin za a riƙa ɗauko su kuma ana sa su ana cewa kun ji ba abin da dama aka faɗa, kun ji. To lokacin kuma lokaci ya ƙure. A irin wannan lokaci yanzu ne ya kamata duk abin da za a yi a yi. Amma idan aka ce an bari lokaci ya ƙure, to ba kuma wani abu da ake ganin za a yi. Wannan abu da ke faruwa a garin Oyo tsakanin mazauna Hausawa na can da mutanen gari ba shi ne na farko ba. To ba shi ne na farko ba. To duk lokacin da mabarnaci ya barna, ba a ɗauki mataki ba, to a rubuta barnar da zai yi ta gaba sai ta fi wannan, kamar yadda kuke gani. To ba mu da hukuma, ba mu da alƙalanci a hannunmu, ba mu da abin da muke ganin za mu iya yi wanda ya wuce magana da shawarwari ga mahukunta. Kullum al'ummarmu da malamanmu sukan ba al'umma matasa mazauna waɗannan yanki na arewaci Najeriya haƙuri. Duk abin da ya taso za a ba da haƙuri. Malamai za su hau mumbari su taushe zukatan al'umma. To in banda ma ɗamsul basirati, ya za a ce ƙabilar da take nan cikin irin wannan matasa da Allah ya azurta mu da su, ku kun san kuna da irin waɗannan mutane a yankinmu, amma duk lokacin da abu ya taso, jami'an tsaron da suke gurin da mahukunta da suke gurin haka suke zira ido a cin kashin da aka dama. Kuma al'ummarku tana cikinmu, kuma tun da ake kullum sai dai a ta tausa mutane, a ta tausa mutane, a ta tausa mutane. Saboda shi musulunci zaman lafiya ya sani, kuma shi yake karantarwa. Amma kai ka san In ba dan addini ba da kuma sanin ya kamata na mutanen arewa, wallahi idan an ce wani ɗan can ya taɓa wani ɗan nan, wallahi ba zai fara ba. To amma da yake addini da kawaici, shi yasa ake ta abubuwan da ake yi. Suna da gwamnoni, suna da 'yan majalisu, suna da sanatoci, suna da jami'an tsaro, amma a ci gaba ana irin wannan barnar kuma suna kallo, ba wanda zai magana, ba wanda zai tsawatar, ba wanda zai ce ku bari. Allah ji kan Malam Jafar, ya yi wata magana, ya ce su can shugabanninsu da sarakunansu 'yan iskansu na cikin su mutane ne, musu ɗauke su 'yan iska ba. Mu ne na 'yan iskan cikin musu ya ta zagi ana kaza kaza, amma su can 'yan iskansu nasu ne, su suke sa su masu yi abin da suka dama. To shi yasa muke ta cewa a gyara imani, ka gyara imani, ka gyara tsakaninka da Allah. Domin yanzu wanda suka fita fatauci, masu tumatir suke kaiwa, masu albasa da suke duk aka yi musu, duba yadda aka yi musu kurmus kwana-kwanan nan, ba da ne ba aka yi irin wannan kwana-kwanan nan, ga shi an gara. To gyara imaninka dan uwa, kai direba ne, kai matafiyi ne, kai mai fatauci ne, duk inda mutuwar ta zo ka gyara imaninka. Allah ya taimaka, Allah ka samu taimakon Allah, ka tafi kana da imani. Amma mustaqbal ɗin Najeriya, wallahi tallahi, wallahi tallahi, akwai abin tausayi. Duk mai zuriya wanda ya tsike da 'ya'ya a nan gaba, a irin wannan kwamacalar da muke ciki, yana tunanin yadda zai tafi ya bar zuriyarsa. Sai dai Rabbul Izzati wal Jabaruti yana nan, yadda ya kiyaye kowa zai iya kiyaye su. Muna roƙon Allah ka kawo mana ƙarshen wannan musifa. Allah kuma ka gyara mana halayenmu da zukatanmu, domin ɓarnar da ake ta yawa. Wani abu bai daɗi ba. Allah muke roƙo ya tsayar da wannan musifa. Allah, wanda suke da sa hannu a tada musifa, a zubar da jinanan al'umma, Allah bayan ka ne, kai ka halicce su kuma kana kallon zuciyarsu. Allah, kai ka san yadda za ka yi su. Allah ka huce, wato mu huce daga fitinarsu. Amma abin ya yi yawa. Ya kamata mu sa abin da muke, kuma mu tsaya mu yi tunani mai zurfi, kai a karan kanka da kai da 'yan uwanka da iyalinka, ka kalli mustaqbal ɗinka. Mu namu iyakaci mu nusantar, mu faɗa. Dole ne abin akwai zafi, akwai ciwo. An bai da rayukan mutane kamar ko kaji ba a yanka su kamar yadda ake al'ummar mutane. Yau can, gobe can, jibi can, gata can. Allah ya shirya da mu. Muna muku fatan alkhairi. Allah ya tsare mu, ya tsare zuriyar mu, ya kare mu da dukkanin fitina. Kar a manta da subscribe da share da comment. Ma salam.